Yarima Shettima tare da tawagarsa sun isa wani gagarumin biki na yaye ɗaliban makarantar Kitabu wa Sunna da ke unguwar Sanusi, wanda ya gudana a ɗakin taro na makarantar mata ta Maimuna Gwarzo a unguwar Sanusi, Kaduna.
Allah amsa ka ba mu, Allah amsa. Eh, Allah amsa wa namu. Allah amin. Rabbi Allah kaɗa maƙiyanmu. Allah amin. Wanda ba sa burin mu samu. Allah amin. Masu kushe ƙyashi ga namu. Allah amin. In ka yarje haka za su gan mu. Allah amin. Kaliki jalla ka agaje mu. Allah amin. Babu shakka mun nuna namu. Allah amin. Masu sukar sai dai su gan mu. Allah amin. Kar ka bar wani ya yaudare mu. Allah amin. Yan adawar na nan jikinmu. Allah amin. Wargaza suka rusa gwaninmu. Allah amin. Tun da nema ke tare da samu. Allah amin. Yau gare ka muka zo ka bamu. Allah amin. Jarmashi ne mai tausayinmu. Allah amin. In ya samu mu mun ka samu. Allah amin. Shi kwa burin ya agaje mu. Allah amin. Jarma hasken fitilar garinmu. Allah amin. Kai ka san niyyar jaruminmu Allah. Yarima Shatima kamar jarma, gashi nan mu je jarma. Sai mun bi shi mai mutunta al'umma. Sananne ne kuma mai cikar kima. Mu je tarago tafiyar mu mun soma. Tsayayye ne ga dubu uwar goma. Kwararre ne kuma shi ya san kima. Mai farin hali ja ka kai mu in garma. Sai miyo barka dan watan mu ya kama. Mu je jarma, mu je jarma farin gani, kana taka rawar gani. A yau zan bigi gwangwani, kana taka rawar gani.
أبا وهب، ألا تعرف ما هذا الذي في الطبق؟
أعرف اسمها لكنني لا أعرف طعمها.
الله.
لذيذ لذيذ لذيذ. إذ أرسلنا إليهم اثنين.
إذا خذ الثانية.
فعززنا بثالث.
خذ الرابعة، والله لأفلتنك.
فخذ أربعة من الطير.
خذ الرابعة، والله لأفلتنك.
يقولون خمسة سادسهم كلبهم.
أتريد خمسا أم ستة؟
لا، زدنا بالخامسة يا مولاي.
جعلناها ستة.
خلق سبع سماوات طباقا.
خذ السابعة.
A wajen taron, Shettima ya yaba da irin ƙoƙarin malamai da iyaye wajen ganin yara sun samu tarbiyya ta addini da ilimi mai nagarta.
قاضي.
ما اسمك وما وظيفتك؟
أنا الخبر يا سيادة القاضي، الركن الثاني من جملة الاسمية. أنا الخبر، أريد شكله رفيقي المبتدأ.
عظيم، إذا ما هي مشكلتك؟
كنت جالسا أنا والمبتدأ متسامرين، ففجأة دخلت علينا كان وأخواتها.
وماذا فعلوا؟
أخذوني يا سيادة القاضي وغيروا شكلي أنا فقط دون المبتدأ.
كيف ذلك؟ ولما غيروا من شكلك؟
لا أدري يا سيادة القاضي، ولكني أنا والمبتدأ دائما.
I'm here to present a poem titled Corruption, dedicated to my country, Nigeria. Corruption, corruption, corruption. It's now a profession. It is spreading like an infection. Needs intense cure and medication. It works like a termite, eating everything day and night. It is a malicious cancer, deep-rooted, posing a danger. We only talk and quiet, but also with
Using pathway da
A round of applause, please.
Insha Allah, mun ji abin da ɗaliba Hafsat Shu'aibu ta gabatar akan corruption.
Haka kuma shugaban Capacity Movement, Alhaji Shehu Sani Sado, wanda shi ma ya halarci taron, ya jaddada muhimmancin haɗa ilimin zamani da na addini. Sado ya ce idan muka yaye ɗalibai da ilimin zamani kawai ba tare da tarbiyyar addini ba, al'umma ba za ta samu daidaito ba. Haka ma idan muka tsaya kan na addini kawai, za mu rasa damar da ke tattare da ci gaban duniya. Amma idan muka haɗa su biyun, za mu haifi al'umma mai cike da adalci da ci gaba. Ya ƙara da cewa irin wannan makaranta ta Kitabu wa Sunna tana taka muhimmiyar rawa wajen gina matasa masu nagarta wanda nan gaba za su zama shugabanni na gari.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التكبير، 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 الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa da abokan arziki wanda suka halarci wannan taro, babban bakonmu na musamman kuma jagoran wanda fatan Allah ya tabbatar da nufi na alkhairi, domin har yanzu muna kan kira ga shi, Ambassador Yarima Usman Shatima, muna ma barka da zuwa. Mai gayya mai aiki Dr. Bashir da ka jagorance mu zuwa wannan guri, muna ma fatan alkhairi. Sauran abokai da tawaga da muka zo wannan guri, Ubangiji Allah, abinda aka kunsa na alkhairi, Allah ya sa a cimma buri. I think I need to switch because it is high time I respond to the students who gave the vibrant poem about corruption. She started with a thunderous voice: "Corruption, corruption, corruption." And I could see the emotions in her. I could see how vibrant she was willing to bring change. And I want to assure the young lady who came on stage that the same cry you have is similar to what we carry in our hearts. And that is the core and main reason why we are calling on credible leaders and credible leadership to emerge. And this is the reason why we call on Ambassador Yarima Usman Shatima, people of credibility, and that's where you see the change. Insha Allah, namu ba irin nasu bane, a gudu tare, a tsira tare. Kin yi wani kira da kike cewa everybody is corrupt. Point of correction. Not everybody is corrupt. Just that those who are not corrupt have decided to stay in their lane and not partake in the mantle of leadership. Amma yanzu tunda kun fara kira gare mu, ba za mu ji kiran 'ya'yanmu ba kuma mu toshe kunnuwa. Insha Allah, Malama Hafsa, Hafsa ko? Za ki ga canji nan da ba da jimawa ba. Kuma na san a yanayin malaman da kike da su, yanayi ya nuna cewa malamai kansu naki ba mutane ne masu cin hanci da almundahana ba. Tunda na ga hijabin ki ya kai har ƙasa, inda ana corruption sai a ɗaga shi. So that aside, duk inda ilimi ko ake magana ta ilimi, ilimi ya yi kira, to idan mutum yana buƙatar adalci ma kanshi, adalci ma rayuwa, ya kamata ya ba da gudunmuwa. Shi ya sa muka gaggauta domin mu amsa kiran ku kuma mu zo wannan wuri domin mu gabatar da kanmu. Ita kanta wannan duniya, rayuwar mu gabaki ɗaya an ɗora ta akan ilimi. Malamanmu da magabata za su shaida cewa ayar da ta fara sauka Alƙur'ani mai girma ita ce Iqra, a yi karatu. Saboda haka duk inda aka ce magana ce ta karatu, tabbas Mu zo mu ba da gudunmuwa tamu. Duk da na yi nisan kiwo, ban gabatar da kaina ba, sunana Shehu Sani Sado. Saboda haka ba zan tsawaita ba, zan takaita domin magabata su samu tofa albarkacin bakinsu. Ina kira ga ɗalibai wanda su ne suka tara wannan guri, ina kira ga malamai da a ƙara jajircewa domin a haɓaka harkar ilimi. Sannan iyayenmu wayanda suka halarci wannan guri, muna so mu ƙara muku ƙarfin gwiwa. Ilimi ba shi da tsada, ilimi ba shi da tsada. Duk ko nawa ka ga ka kashe a kan yaro don ka ilmantar da shi, to ba lallai wai sai ya dawo ma da arziki ko dukiya ba. Ya iya tarbiyyantar da kanshi sai yana da wannan ilimin. To in ka samu cewa ka sa yaro a hanyar karatu, na tabbatar da cewa insha Allah za a samu result na gari. Saboda haka iyaye a ƙara haƙuri, a ƙara dagewa, a jajirce, a hana ciki, a ba ƙwaƙwalwa, domin ilimi yana da amfani sosai ga al'umma baki ɗaya. Ina ga idan na tsaya a nan na yi adalci kamar yadda MC ya ce in faɗa albarkacin bakina, abin da ya rage shi ne in faɗa albarkacin aljihuna. Zan ba da gudunmuwar ₦150,000 ga wannan makaranta.
Amin, amin. A round of applause, please. Now, mun ji jawabi daga bakin Alhaji Shehu Sani Sado, wanda shi ne chairman Capacity Movement na tafiyan shi Honorable Yarima Shettima, senatorial aspirant, Kaduna Central. Ta shirya za ta ba mu wa Alhaji Bashir Umar, wanda shugaban wannan makaranta Malam Muhammad Awal Al-Murjani da shi Alhaji Yarima Shettima za su ba shi wannan award ɗin, sannan shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, da shi ma karan kanshi Honorable insha Allah ya tofa albarkacin bakinsa.
Alhamdulillah. Tawaga da wannan JTM, akwai wanda aka iba mutum 30 wanda aka je aka musu training na 'yan sanda wata 6, duka da aljihunsa, yadda yake yaƙi da ainihin
Riga jarma fushin wani kana taka rawar gani, sai sun kwanda hawan jini kana taka rawar gani, suna ji iko suna gani kana taka rawar gani, dan kafi su farin jini kana taka rawar gani, bare ma kuma kwarjini kana taka rawar gani, kake har hada sansani kana taka rawar gani, ni dai na riƙe nawa ne kana taka rawar gani, ina ƙara tunatini kana taka rawar gani, da ya zo haka ba wani kana taka rawar gani, ya ɗaura ya kuma mana dan ya zama raba gardama. Riƙa jarma lokacin ka ne jarma, guri guri da ka doso take duka a tashi guri guri, ashe aska ba ta ƙyale kyan gashi guri guri, kamar lalle ba ya zarce mai ƙunshi guri guri.
Shi ma Dr. Bashir Muhammad, wanda ya kasance cikin tawagar Yarima Shettima kuma uba ne a wannan makaranta ta Kitabu wa Sunna, ya bayyana farin cikinsa da wannan muhimmiyar rana. Dakta ya ce, "A matsayina na uba a wannan makaranta, na shaida irin ƙoƙarin malamai wajen gina yara da tarbiyya ta gari. Yau na ga 'ya'yanmu suna kammala wannan mataki na ilimi. Wannan babban abin alfahari ne gare mu iyaye. Ina kuma yaba wa Yarima Shettima da tawagarsa bisa nuna goyon baya da halartar irin wannan taron."
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, Ambassador Yerima Usman Shettima, Chairman Capacity Movement, Alhaji Shehu Sani Sado, Shugaban makarantar Madrasatul Kitab wa Sunna, Malam Nuhu, limamin masallacin Boston, malaman makarantar Kitabu wa Sunna, iyayenmu mata, ɗalibai, manyan baƙi maza da mata, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kowa barka da Wannan taro na saukar a karatun Alkur'ani da Allah ya azurta 'ya'yanmu da shi. Ni ba wani dogon jawabi zan yi ba, domin wannan mumbarin ba bako ba ne a wurina. Na sha zuwa, na sha zuwa, bayanin ko da yaushe shi ne muke maimaitawa. So wannan karan godiya ce zan yi, godiya ga ɗaukacin al'ummar Anguwar Sunusi ga baki ɗaya, godiya ta musamman ga ainihin ita wannan makaranta, Madrasatul Kitabu wa Sunna, wadda yake tana ɗaya daga cikin gurbin da muke takama da shi na assasa ilimi da tarbiyya ga 'ya'yanmu a cikin wannan unguwa. Zan yi amfani da wannan damar, Your Excellency, in ƙara jaddada maka cewa ita wannan makaranta, Madrasatul Kitabu wa Sunna, makaranta ce wadda yake a Kaduna kaf ba zan cire mata tuta ba, tana ɗaya daga cikin makarantun da muke takama da su. Ta yaye ɗalibai da dama ta fannin karatun Alƙur'ani da irin tarbiyyar da suka samu, ba su yi wasa da ita ba, sun yi amfani da dama sun ci gaba domin asasa rayuwarsu. A yanzu haka idan na duba a cikin hall ɗin nan, ina ganin ire-irensu da dama wanda yake sun yi excelling a rayuwa. Ina yi maka albishir, a cikin ɗaliban wannan makarantar muna da masu PhD. A yanzu haka in na duba a dama na, akwai Malam Anas Abubakar, is currently a PhD student, kuma director ne na Kaduna Intensive Therapy Schools, wadda ita ma tana ɗaya daga cikin makarantun da ke mentoring 'ya'yan both elementary and Islamic education. So roƙon da zan yi a gare ka, Your Excellency, shine a cikin irin ayyukan alkhairi da kake gabatarwa, wanda ka gina rayuwarka a kansu, wanda kowa ya sani, muna miƙo ƙoƙon mu a madadin wannan makarantu, the next empowerment da za ka yi, don Allah a sanya mana su a ciki. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ɗalibai da kuka samu kanku akan wannan gurbi, ku sani cewa ba don kun fi kowa ba ne ba, Allah ne ya zaɓe ku ya kawo ku wannan mataki. Muna taya ku murna, muna taya iyayen ku murna, sannan muna yi muku addu'a, Ubangiji Allah ya amfani karatun da kuka yi, Allah ya albarkaci rayuwarku gabaki ɗaya. Sannan kafin in manta, yarinyar da ta zo ta gabatar da wani ɗan waƙe a nan akan mai taken cin hanci da rashawa, ta yi kira gare mu baki ɗaya, kuma wannan kira da ta yi kira ne wanda yake ya kamata a ce ya ratsa zuciyar kowa. To abin da ma bata sani ba shine shi Ambassador Yarima Usman Shettima gaba ɗaya rayuwar shi tun da ya tashi abin da yake yaƙi da shi kenan, dan ɗan gwagwarmaya ne shi. Kusan shekara 30 da ya asasa a daga cikin rayuwar da Allah ya albarkace shi da su a bisa kan irin wannan yaƙi yake. Mutum ne wanda yake ya gina rayuwar shi bisa kan alkhairi. Mu kuma dama a kullum abin da muke yi shine muna jefa kuma ne mu laluba, mu laluba, samu irin mutanen da muka san za su amfani al'umman. Ba maganar party muke ba ko wani abu, ya kamata a ce an wuce wannan lokacin. Mu muna duba mutum ne wanda muka san cewa zai amfani al'umma. So da wannan nake son takaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode ƙwarai.
Ya ce wannan haɗin gwiwa tsakanin makarantu da iyaye shine ke samar da kyakkyawar al'umma. Ya kuma yi kira ga ɗaliban da aka yaye da su riƙa ɗaukar ilimin da suka samu a matsayin haske a rayuwarsu da kuma al'umma baki ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shugabannin wannan makaranta mai albarka, malamai da ɗalibai da kuma manyan baƙi da suka halarci wannan taro, muna muku fatan alheri. Na saurari bayanai sosai sosai, kusan ce duk abin da ya kamata yi magana a kai, magabata sun yi bayani a kai. Gaskiya na sha'awar wannan wuri, a gaskiya na sha'awa sosai. Allah ya ƙara albarka. Kuma kamar yadda Dr. Bashir ya bayani akan gudunmawa, tabbas ba shakka za mu ba da gudunmawa. Muka haɗa package namu, zai liaising da shugabannin, za mu ga abin da za mu yi. Kuma kamar yadda moderator ya magana, ya ce a yi da baki, a yi da hannu. To capacity ya ɗan yi ƙoƙari, ni ma zan ɗan motsa kaɗan. To zan danna masa ba da 500 a ƙara ma.
A round of applause, please. A takbir. Muna godiya sosai da wannan gudunmawa da kuka ba da.
Kamar yadda suka saba a duk inda aka gayyace su, sun ba da tasu gudunmawar. Yarima Shatima ya ba da naira 700,000, yayin da Shehu Sado ya ba da gudunmawar naira 300,000.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
I am Amina Jibril Al-Qasim, a voice from the heart of a spoken word poet. And so today, I do not come with empty praise. I come with the truth clothed in boldness to speak of a man not made by power, but forged by purpose. You are exceptional, let it be intentional. You are not conventional, let's show them you are professional. You are social, you are also special. You are different. Your name is Innocent, Ambassador Yarima Usman Shatima. Ai mai kyan hali shi yake da kyawun manufa. Mai kyan hali shi yake da kyawun manufa. Kuma ni na san komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. A kwan a tashi, Kaduna Central hannunka za ta faɗo wata rana. Kai ne ɗan gwada irin albarka. Gaskiya da nagarta su ne halin da ka ɗauke. A kanka na yarda gaskiya ce dokin ƙarfe. Dandamali mai marabtar ɗumbin jama'a. You are special, you are truly outspoken. You are choosing, your name cannot be stolen. You are different, you are also social. Thank you so much.
A round of applause, a round of applause, a round of applause.
Wasu daga cikin waɗanda suka samu halartar tarurrukan tare da Yarima Shatima sun haɗa da Alhaji Shehu Sani Sado da Mr. Danjuma Don J da Dr. Bashir Umar Mohammed da Honorable Aminu Manyi da Honorable Ibrahim PDP da Alhaji Abdulhakim Mitu Adejuma da Zahardin Sani da Muhammad Ayuba Kalmax da Abba Muhammad da Ibrahim Alhassan da Ibrahim Awal da Khadija Muktar da Asma'u da kuma Surayya Muhammad da dai sauransu.
Assalamu alaikum. Muna gabanin za mu wuce, sai kuma ga wani abu mamaki daga wurin Hajiya Amina Jibrin Alkasim. Duk da yake ba yau na ji wannan kirari ba a wurinta. Na ji shi a yanar gizo, to ban san Allah zai yi a ganta nan ba.
Allah ya tabbatar da haka, kuma alƙawarin Allah da yau. Sai ki hauro sama na farko a yi hoto. Na biyu, muna ya da Hajiya Amina, kuma ba za a bata ba ba tare da an bata kuma na shan ruwa ba ita ma. Hajiya Amina, za a baki da shan ruwa. Mun gode.
Rago layya shi kare yayo haushi. Mu sake faɗi bin sajar ma ba fashi. Uban tafiyawa yake kamar nashi. Akan jarma take sai na kai naushi. Mu ja daga dole in yi alwashi. Da yan takife na gano su sai nishi. To maso jarma baya manta sunan shi. Akan talaka mun sani akwai kishi. Bugu da daɗi jarma baya ƙin nashi. Matasa gana kunan. Matashi na matasa, ka zama gagara gasa, hatsin mun gama casa, ciki mai kwaye kunsa. Tashi mu bi ka, dole su ganka, kuma su barka, masoyanka suna binka, suna sanka, farar saka, wa zai barka, da ranar ka, kowa naka, maza mata, fito sanata, ka cancanta, itan kota, ka gawurta, gwanin tsafta.